Wannan sunan shi Baba Na Isa Aure. Sunan shi Baba Na Isa Aure. Iya kawai ɗaurin ɗankwali, ko baki sa kwalli a idonki ba, kika ɗaura ɗankwali, zaki ga yadda zaki kyau ana koɗa wankan ki. Kuma fa ɗaurin ɗankwali ba wahala. Da zaka aje hankalinka ma kana kallon yadda aka yi ɗaurin ɗankwali, zaka ga zaka iya yi kai ma. Saboda ni da karambani na iya ɗaurin ɗankwali. Ban taɓa zuwa an koya min ɗaurin ɗankwali ba.
Sabuwar murya, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, barkamu da wannan lokaci. To da farko dai sunana Amina Sani Yahaya, wacce aka fi sani da Mina Queen.
Yau ga ki a cikin studio ɗinmu wanda muke tattaunawa akan kwalliyar zamani. To Malama Amina Mina Queen, a cikin wannan kwalliya taki wacce kika fi iyawa, ko kuma na ce miki wanne irin dressing ne yake burge ki, yake jawo hankali ya samarin nan na zamani?
To gaskiya ni dai a cikin kwalliyoyi na zamanin nan, a gaskiya ni dai wankan atamfa yana burge ni, musamman ya ta ji ɗinki. Kuma idan na tashi, ni ba wani kwalliya nake yi wai a fuska in shafa wannan in shafa wannan ba, kawai dai in na yi wanka na na shafa mai ya ishe ni. Amma kuma a gurin da wankan yake shine in ga na sha ɗinki na fitacce, na ɗaura ɗankwali. To kawai da na yi wannan shikenan, wanka ya fita. Ma dai takalmi na fi son flat shoe, kin gane? Mara tudu mara tsayi haka, kawai in sa takalmi na flat ya fi min daɗi. Zan yi tafiya ko ina ne zan iya zuwa da shi ba tare da ya
Eh, sai a ɗauki ƴar ƙaramar jaka ko babbar jaka ake ɗauka irin ta goyon yara haka.
Ga ta dai ƴar jaka ce, ga ta nan ƴar ƙarama.
To bayan nan Malama Amina, muna so ki gaya wa masu kallon mu akan a cikin gayun da kike, shin idan kika sha kwalliyar ki ta atamfa, kika ɗauko takalmin ki flat shoe kika saka da ƙaramar jaka, shin mayafi kike sawa ko hijabi?
Babu wanda bana sawa, amma kuma na fi sa mayafi, saboda ai in zaki kula ma mayafin ya fi yi wa atamfa kyau. Idan kika ɗora mayafin akan atamfa ta fi fita, domin in kika saka hijabi ma kan atamfa ai ba za a ga wankan ba.
To kenan kina so ki ce mana kwata-kwata ba a sa atamfa, ba a sa mayafi, hijabi kai akan?
Ba haka nake nufi ba, amma dai in kika sa ai hijabin ya rufe atamfa, kin gane? Ba za a ga wankan ba, ba za a ga ɗinkin ba, ba za a ga wankan ya fita yadda ya kamata ba. Idan ka ɗora mayafinka shine sai ka komai ya fito for neat.
A to amma kuma yanzu na ga 'yan matan yanzu suna yawan yin amfani da hijabi. To ke me yasa?
Hijabin ma ina amfani da shi, amma kuma ya danganta. Shi ya danganta da kayan da ka sa a ciki, sai ka zo ka ɗora hijabin ka shima, ka ɗauki jakarka ƴar ƙarama, ka sa takalminka, shima wankan yana yin kyau sosai. Eh, shi ma wanka ne na musamman. Kuma in na yi za a ce yayi. Shi ne zaki ji ana ce mishi Zahra Buhari.
Da kyau, shi kuma kun ji dai
Ko kuma a ce mishi manyan mata.
Da kyau, a lallai na ga alama.
Ina yi wa kaina kuma ina yi wa mutane. Kowa ma ina iya yi mishi ɗaurin ɗankwali.
To shi wannan ɗaurin ɗankwali ba a ɗora mayafi a kansa ko kawai shi haka ake barinsa?
Ana ɗora mayafi a ka. Musamman ma in ka ɗora mayafi a ka ya fi fita, ya fi kyau sosai. Gaskiya dai ya kamata a ce duk inda mace take, in dai kin cika mace, a ce kin iya ɗaurin ɗankwali. Ko ba don komai ba don ki burge saurayinki kuma ki burge mijinki. Saboda ɗaurin ɗankwali cikamakon wanka ne. Ki sa atamfa, ki sa lace, ki sa waye, muddin baki ɗaura ɗankwali ya ɗauru ba, to wankan ki fa sai a hankali. Dan kin san kina kafa ɗaurin nan, angon ki na shigowa ko saurayin ki, kina fita gurin sa yana ganin ki, kai irin wannan baza ɗauri haka, zaki ji ana koɗa ki ana cewa kin yi kyau. To gaskiya ya kamata a ce mata mun iya ɗaurukan ɗankwalin nan na zamani ko ya yake, kuma sauƙi ne da su, ba wani wahala ne da su ba. Idan kina da wannan malha, akwai wani abun ɗauri za ku ji ana cewa malha haka, ko kwali ko takarda haka, sai ki sa ki ninka shi haka, sai ki samu ki ɗan saka ribon a kan, in kika tashi sai ki yi haka, kina yin haka shikenan. Shi wannan sunan shi ture ka ga alkhairi, don ba za mu ce ka ga tsiya ba. Wannan shi sunan shi ture ka ga alkhairi, mu dai ba za mu ce ture ka ga tsiya ba, wasu suna cewa ture ka ga tsiya. Yawwa, ga kala ɗaya na yi. Sai kuma shi irin wannan na kaina yadda ake yin shi.
Za ki yi haka ko kuma mu sa shi ta nan. Za ki yi haka. Ban ware ninkin ba fa. Za ki yi haka sai ki zagayo da wannan. Sai ki zagayo da wannan haka. Dan dai akwai ɗankwali a kaina, sai ki zagayo da shi haka. Ki ɗan samu. Sai ki zagayo da wannan haka, ki ɗan ninninka shi haka. Sai ki samu ki ɗan coccokara shi haka. Ki ɗan caccake shi haka. Ga shi nan. Ina fatan kun gane yadda na yi shi. Ga shi nan. Kuna zagayo kawai da ɗaya dogon haka, aka ɗan gyaggyara shi, aka ɗan sassoke shi haka, aka zagaya da shi, aka soke shi kenan, zai yi irin na kaina. Shi ne manyan mata. Yawwa, sai kuma wannan. Sai shi kuma wannan. Za ki yi haka. Akwai ɗauri a kaina, shi yasa ba zai yi. Shi kuma wannan za ki yi haka sai ki cake shi. Za ki cake shi haka ya tashi, shi kuma ɗayan haka. Shi kuma wannan sunan shi Baba Na Isa Aure. Sunan shi Baba Na Isa Aure. Ba wani wahala ne da ɗaurin ba, kuma in kika yi sai ki ga ya fita ya yi kyau. Masha Allah. Ana sa mayafi ko ki sa a kai ko ki sa shi a kafaɗa, duka yana yi. Kuma in kika tashi ba sai kin rufe wannan ɗin ba ta baya, kawai kina ɗaura mayafinki ta baya shikenan, ɗauri dai za a gan shi ya fita sosai.
Yanzu muna so ki gaya mana meye mahimmancin koyon ɗaura ɗankwali da kika gaya mana.
Mahimmancin shi ne idan kika yi wanka kika ɗaura ɗankwali, za ki yi kyau sosai, kuma za ki burge mijinki, kuma za ki burge saurayinki. Zai ganki tamkar ɗawisu, za ki yi kyau sosai. Kuma mata, ku gwada shawarar nan da na baku, ku daure ku koyi ɗaurin ɗankwali kala-kala, za ku gani kuma. Za ku ga amfaninsa. Eh, iya kawai ɗaurin ɗankwali, ko baki sa kwalli a idonki ba kika ɗaura ɗankwali, za ki ga yadda za ki yi kyau ana koɗa wankanki. Ana koyan ɗaurin ɗankwali sosai ma. Idan baki iya ba, za ki samu waɗanda suka iya ɗaurin ɗankwali, ki ce wane koyan ɗaurin ɗankwali. Kuma fa ɗaurin ɗankwali ba wahala. Da za ka aje hankalinka ma kana kallon yadda aka yi ɗaurin ɗankwali, za ka iya yi kai ma. Saboda ni da karambani na iya ɗaurin ɗankwali. Ban taɓa zuwa an koya min ɗaurin ɗankwali ba. Kuma da na kalli ɗauri akan mutum zan ga zan iya irin wannan ɗaurin da na kalla.
To yanzu shi wannan ɗaurin ɗankwali naki, kina yin na kuɗi ne ko kawai haka ake yi wa mutane?
Ba na yin na kuɗi. Kawai dai ni dai na iya ɗaurin ɗankwali a gida, ina yi wa mutane in ana taro haka, ina yi musu, maƙota da ni kaina kuma. Ni ko don kaina ma na dage don na koyi ɗaurin ɗankwali ko don na burge kaina. Zan iya ɗaukar shi sana'a, domin kuwa ɗaurin ɗankwali sana'a ce. Tabbas na ga ana yi kuma ana samu. Domin kuwa ko a cikin ƴan uwana suna cewa ya kamata na fara ɗaurin ɗankwalin nan. Ni kuma ina ganin kamar idan na yi ɗin kamar ba zai karɓu ba sosai, saboda ɗaurin ɗankwali zalla na ga wasu suna haɗawa da make up ne suna yi, a yi ma mutane kwalliya tukuna a ɗaura musu ɗankwali. Ɗaurin ɗankwali zalla sai nake ganin kamar ba zai yi wannan ba, kamar ba zai karɓu ba, amma na ga mutane da yawa suna cewa, na ji mutane da yawa suna cewa in gwada fara sana'ar ɗaurin ɗankwali. To ni dai babban burina shine na ga wannan ɗaurin ɗankwalin nawa ya shahara, na zama wata, na ga na ƙware, na goge har na zama ma ina da yaran da nake koya musu. Kuma ina kira ga gwamnati da masu hannu da shuni da su taimaka su ba mu jari domin mu ga mun tsaya da ƙafanmu. Akwai matasa masu suna son yin sana'ar, amma rashin jari da goyon baya na ƴan uwa masu hali, rashin taimakawa yake janyowa kowa yana zaune ba shi da sana'ar yi. Ni dai ina godiya da wannan gidan TV na Sabuwar Muryar Hausa. Ina godiya sosai da bani lokaci da suka yi kuma suka ɗauke ni da muhimmanci suka karrama ni. Gaskiya na gode sosai, Allah saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gida.
Sabuwar murya, ku biyo mu.